Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta gana da wakilan ɗan wasa Gavi yayin da ake ci gaba da hasashen makomar matashin ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar AS. Tun da fari dai hukumar La Liga ta ƙi amincewa da sabunta kwantiragin Gavi daga ƙaramar ƙungiyar zuwa babbar ƙungiyar ta Barcelona, kuma hakan ya sa matashin ɗan wasan ya ci gaba da wakiltar ƙungiyar da rijistar ƙaramar ƙungiyar wanda kwantiraginsa zai ƙare a bazara. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun kammala yin rijistar Gavi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Marco Asensio na shirin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi, in ji The Athletic FC. Ana ganin makomar Marco Asensio a Real Madrid na buga wasa mako bayan mako ba ta da kyau, amma ɗan wasan yana tunanin kada makomarsa ta yi irin ta Isco, wanda ya bar ƙungiya a matsayin ɗan wasa na kyauta zuwa Sevilla, kuma tun bayan da ya raba kwantiraginsa da ƙungiyar ta Sevilla har kawo yanzu bai da ƙungiya. Duk da haka dai Asensio yana buƙatar a ƙara masa mintunan buga wasa a Real Madrid kafin cimma yarjejeniyar sabunta kwantiraginsa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Ben Chilwell na shirin sanya hannu kan sabon kwantiragi na dogon lokaci a Chelsea, wanda zai ɗauke shi har zuwa watan Yunin shekarar 2027 a wannan makon, in ji David Ornstein. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Brighton suna sanya idanuwansu a kan ɗan wasa Reiss Nelson. Kwantiraginsa a Arsenal zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, don haka Brighton za ta iya ɗaukarsa a matsayin ɗan wasa na kyauta, kamar yadda Mail Sport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Barcelona da Atletico Madrid sun nuna sha'awarsu kan ɗaukar ɗan wasa Daichi Kamada, amma an bayyana cewa sha'awar Atletico Madrid ta fi tsanani. Kamada dai zai ƙare kwantiraginsa ne a watan Yuni, kuma zai iya yanke shawarar makomansa na ba da jimawa ba, duk da cewa matakin farko shine zai bar ƙungiyar Eintracht Frankfurt, kamar yadda Sky Sports ta bayyana. A nan kuma bayan ya zankaɗa musu ƙwallaye guda biyu a raga, ɗan wasa Samuel Chukwueze ya nuna burgewa ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An yi wasu maganganu tsakanin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Villarreal Fernando Roig a ranar Asabar ɗin da ta gabata. An bayyana cewa kwantiragin Samuel Chukwueze zai ƙare ne a shekarar 2024, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana neman Samuel Chukwueze, a cewar gidan rediyon Catalunya, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Twitter. Chukwueze ya zama ɗan wasa ɗaya tilo bayan Diego Forlan da ya zira ƙwallaye guda biyu a filin wasa na Santiago Bernabeu. A wani bayani da ya yi, ɗan wasan gaba Kingsley Coman ya bayyana cewa lokacina na farko da na ga Thomas Tuchel a Bayern Munich, lokacin da na dawo daga cikin tawagar ƙasa, sai ya yi mini wani ɗan ƙaramin mari a fuska, ya ce da ni na yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a silarka. Gaskiya ne wannan tabbas. Yanzu muna buƙatar mu haɗu tare domin hakan ya yi mana kyau, in ji Tuchel. Haka ƙwallon ƙafa take, yau kana can, gobe kana nan. A nan kuma an bayyana cewa babbar rawar da ɗan wasa Arnau Martinez mai shekaru 19 ya yi a kan tsohon kulob ɗinsa Barcelona. Mai tsaron bayan ya nuna yadda yake da kyau sosai. Ya samar da damammaki ga Girona kuma yana da kyau wajen tsaro. A wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tashi babu ci tsakaninta da Girona. Ana kyautata zaton kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi zai iya mai da hankali kuma ya nemi sa hannu kan ɗan wasan idan har ya kasa ɗaukar Joao Cancelo ko Frimpong a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Wani rahoto ya bayyana cewa jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich sun yi waya da mahukuntan Victor Osimhen a watan da ya gabata. Kulob ɗin ya shaida wa wakilan nasa cewa sun yaba da hazaƙar ɗan wasan, amma a halin yanzu ya yi tsada sosai. Ana sa ran idan za a siyi Victor Osimhen dole ne a kashe sama da euro miliyan 100, kamar yadda jaridar Sky Sports News ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na neman hanyar da za ta iya siyan ɗan wasan tsakiya na Manchester City, Kalvin Phillips, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyoyin Chelsea da Liverpool na shirin fafatawa domin siyan ɗan wasan tsakiyar Inter Milan, Nicolo Barella.
kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tunanin zawarcin ɗan wasan baya na Valencia kuma kyaftin Jose Gaya, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Leroy Sane a shirye yake tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bayan shekara ta 2025. An bayyana cewa za a iya tattaunawa a wannan kakar kafin sabuntawar har zuwa lokacin. Sane yana son ya bada mafi kyawun wasanninsa masu dacewa a filin wasa kuma ya tabbatar da darajarsa. Haka zalika an bayyana cewa haɗin kan ɗan wasan tare da sabon kocin ƙungiyar Bayern Munich ɗin Thomas Tuchel yana da kyau sosai, in ji jaridar Kickers. Hakan na nuna cewa Sane ba shi da burin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a ɗan gajeren lokaci a nan gaba. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adan ku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. To Mai Buta, ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula, duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa, waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.